Health education da health promotion yau duk duniya shine an kasa gaba, shine saka ga kowace ƙasa an ce ta yi primary health care, wato kiwon lafiya da zai faru tun daga kai mutum har cikin iyali, family, har cikin shiya, har cikin ward, har cikin local government, har cikin jiha, har cikin ƙasa, har duniya baki ɗaya.
Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Dr. Bello ya Bello Gidadawa shine shugaba a ƙungiyar Jama'a Community Development Initiative da ke jihar Sokoto, Chairperson Health Sector Reform Foundation of Nigeria, Sokoto State Chapter, wanda ya mana tsokaci akan sha'anin ilimin kiwon lafiya.
To kuma akwai gehen su ko ƙwayoyin cuta waɗanda ka shiga cikin jikin ɗan adam su jawo mai rashin lahiya. Yana lahiya lau sai su jawo mai rashin lahiya. Kamar kaga ciki akwai waɗanda muka ce ma viruses, suna nan ko'ina cikin iska, cikin bisa surface abubuwa, bisa teburruka da ko'ina. Sannan akwai bacterias, su kuma duk ƙwayoyin cuta ne waɗanda muka ce pathogens, su suna nan, su kuma su biɗaɗɗe suka samu kawai da sun shiga cikin jikin ɗan adam. Akwai parasites kamar irin su abin sauro da wasu waɗanda dai ka shiga cikin jikin mutum. Akwai worms, akwai tsutsotsi, akwai irin har su kurkunu, ko da yanzu an ci ƙarhi, da wuya ma a samu masu yi ne. An yi ado, ado ma an yi eradicating ɗin shi, wato an hana shi, an ɓatar da shi ma cikin duniya. Kaga yanzu akwai wasu ƙwayoyin cuta irin na polio, su ma ana nan ana ƙoƙari a ga cewa wanda an ka ɓatar da ado, shi ma polio an ɓatar da shi. Shi ne sa ka ga ana ta ƙoƙarin yin rigakafi, mutane su san cewa shi polio bai da magani in ya kama. Dan ko kafin ka farga ya yi ɓanna, ƙafafu sun shanye. Sai ka ga rigakafin shi adda muhimmanci, don in an kai rigakafi kaga ba zai shiga ba har ya mutum ɓanna. To da sauransu irin su gaida, ga sunan su sanƙarau, duk ƙwayoyin cuta ne waɗanda ka shiga cikin ɗan adam su jawo mai rashin lahiya. Sauro da ka gani shi yaɗa ƙwayoyin cuta yaka na parasite ɗin da muka ce ma plasmodium falciparum wanda muke da suna. Akwai wasu plasmodium ɗin daban-daban na ƙasashen duniya kamar irin su Asia da sauran wasu ƙasashe. To kaga sannan akwai kwalara, duk ƙwayoyin cuta ne. Ga sunan dai papilloma virus, ga sunan waɗanda ka jawo mata kansa ta mahaifa. To ga su dai cutoci. Sannan akwai ma su kansu ƙwayo abin gan cells, abin da aka Allah ka gina jikin ɗan adam wanda aka ce mai cells. To su cell ɗin nan, wasu abubuwa da muka ci ko muka sha waɗanda aka ce ma carcinogenic suna iya jawo mutum wanga sankara ta jiki, saboda su waɗannan cell cell na cikin jikin mutum suna iya su tararraba, su yi tararraba, su yi tararraba, su yi tararraba, su wuce yadda an ka tsara su, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara su, sai ka ga wuri ya kumburi, ya yi ƙololo. Shine sa ka ga jama'a aka ce wa mata su rinka zuwa ana screening, ana duba mammansu. In an ka ga wani ɗan ƙololo, to a tabbatar da cewa ba ƙololon sankara ne ba, don tun da wuri-wuri a yi abu nan. Ko waɗanga irin ƙwayoyi da aka sha barkatai, mutum ya sha su ya jawo ma kai ne a waɗannan ciwotoci da na gaya maka, kamar ciwon anta, ciwon ƙodoji, ciwon suhe, ciwon zuciya, ciwon abin nan, me aka ce musu, hanji, ba nan da aka samu typhoid typhoid ɗin da aka magana ba, da abin da suka ce ma ɗan Kano ma dysentery, da wasu tsutsotsin ciki. Ai duk daga abin da muka ci ne da muka sha suka samu kawo su shiga cikin jikinmu. Wasu da cikin ciki sai su kurɗa har su shiga cikin jini, su zagaya ko ina, dan kasan jini na zagaya ko ina cikin jikin mutum, tun da horuttanka har zuwa ga kwakwalwarka. Ita zuciya in ta buga jini duk yana zagayawa.
Abin da muka ce ma general circulation na blood, in zuciya ta buga, ta buga jini, kasan ana ce ma zuciya honho. To duk ita ka honhon jini ya zaga ko ina cikin jikin mutum. Saboda shi jini da ka gani muna ce mai transporter, shine ka kai komi cikin jikin mutum. Kaga in lokacin da zuciya ta tura jini, jini zai zaga ko ina har zuwa ga ƙwaƙwalwa. Don ita ƙwaƙwalwa tana buƙatar iska da aka ce ma oxygen, tana buƙatar glucose, sugar wanda taka aiki da shi. Sannan sauran naman jiki yana buƙatar shi ma glucose, carbohydrate don energy, ƙarfin jikin mutum. Sannan akwai su protein da aka ce waɗanda ka gina jiki, duk ta jini aka zaga su, su hormone, wasu sinadarai waɗanda ka zagaya daga wani wuri zuwa wani wuri cikin jikin mutum don aikin jikin mutum ya kankama. To ana ilmantar da mutane na su kula da kansu. Wasu abubuwa da suna iyawa, kana iya barin abu da ba da wannan abun an ka haife ka ba, kai ka taho duniya ka tsiran ma kanka. Kamar misali shan sigari. Shan sigari bai da wani amfani ga jikin mutum, illa cutoci ɗaya zai jawo mai na huhu, kai ta tari, kai ta tari. Don saboda hayaƙin nan da ka gani in ya shiga cikin huhu yana daddaɗe hanyoyin abin nan iska. Sannan wannan hayaƙin yana shiga har cikin jinin mutum da ta iya jawo matsaloli cikin jiki. Kaga bai da wani amfani, kuma da kuɗin ka za ka sai ma abin da zai kassara ka ya halaka ka, kuma kai ka samu kanka nan babu wanda ce ma dole abin nan. Kaga in ka duba ko a musulunce, shan sigari ba abin alheri ne ba. Shine sa musulunci ya hana yi duk wani abu wanda zai ja maka aibi ga rayuwarka, don da ba kai kai kanka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ka kuma ya yi ka don ɗaya ka zo ka kai mai bauta, ba bai yi ka don ka zo ka sha sigari ba, ko ka sha giya, ko ka sha ƙwayoyi waɗanda abubuwan duk za su nakasa ka, ka kasa bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Ka dubi wanda ya sha giya ko wanda ya sha tramadol ko totulin da sauransu, bayan za a yi ka yi sallah ma cikin natsuwa, ina ta yiwa tunda hankalinka ya gushe. Saboda haka muna ilmantar da mutane akan abubuwa da yawa na su yi ƙoƙari su yi kariyar kansu. Wani abu da muka ce ma prevention, disease control, waton a yi rigakafi ya yi magani. Shi ne sa ka ga aka ilmantar da mutane health education da health promotion. Akwai abin da muka ce ma risk factors, wato abubuwa ga sunan waɗanda suna iya zama haɗari ga ɗan adam, amma ɗan adam shi kuma yana da iko ya ƙi yin waɗannan abubuwa kar su jawo mai matsala. Kamar yanzu ce shan sigari da shan giya da shan ƙwayoyi, to kana iya duk da ba da su an kai ka ba, sai ka bar su, sai ka samu lafiya. Sannan kaga ana son wuri mai tsafta, abinda muka ce environmental health, wato ita kanta lahiyar muhalli. In muhalli yana da shara, yana da kwatami ko ina, komi ga nan ba ƙasa tana watsuwa cikin ƙasa, akwai ƙwayoyin cutar ganin ce maka su bacteria, su virus, su ƙwayoyin tsutsotsi da menene ga sunan. So in iska na buga sai a shaƙe su, in sun shiga cikin mutum su yi lahani. To duk muna ilmantar da mutane a yi tsafta, a tsaftace muhalli, a tsaftace jiki, personal hygiene, a rinka wanka aƙalla sau biyu ga yini. Ko da in ka bar datti ga jikinka, ƙwayoyin cuta za su yaɗu nan bisa jikinka, wasu su fara cin fatarka, da wasu su shiga cikin jikinka. Suka su kaga ita tsaftar personal hygiene yana da muhimmanci, environmental hygiene yana da muhimmanci don ka a bar ƙwayoyin cuta su yaɗu. Kaga ko cikin gida ba a son wayannan abu da muka ce rodents, irin su kusa ɗin nan da su burguna da su jaɓa da su abin nan. Ana son gida a tsaftace shi, ka a bar ramu, ka a bar wasu abu lunge-lunge da za su iya shige a ciki. Duk yawancinsu suna da guba, fitsarinsu da kashinsu duk suna da buga. Kada a bar abinci buɗe, don ba ka sani sai sun ka zo sun ka sa bakinsu ko sun kai fitsari ciki ko sun kai kashi ciki. Shi yasa so da yawa ganin wasu sun ci abinci, sun samu food poisoning, an kawo su asibiti suna amai da zawo, ba su san dalili ba. Dalilin sun an ba abinci buɗe, yan ƙananan dabbobin sun zo da dare sun sa bakinsu sun ko sun yi kashi sun yi tsari, a zo a ci. Ita dai tsafta tana da muhimmanci ko ga addinin. Ka dubi yadda muka wanke jikinmu sau biyar ga yini aƙalla arwalla.
Saboda kaga ɗaya daga cikin abin da an ka gano duniya wanda ka kawo rigakafin kada ƙwayoyin cuta su yaɗu cikin mutane shine wanke hannuwa, wanke hannuwa da sabulu. Musa kuda ma ce mai hamburki ko da habdi ash, duk ana sa a wanke hannu. Yanzu duk in ka yi taɓe-taɓe ka wanke hannuwanka. Kuma sannan duk wani tebur ne, gado ne, filo ne, bedsheet ne, duk a rinka wanke a lokaci-lokaci da tawul. Za ka ga wani tawul ɗi ne shi zai ta aiki da tawul ɗi ne fiye da wata bai wankewa. To ƙwayoyin cuta duk suna nan ciki ne. Bedsheet, gadon, kyallen gado da hilo, pillowcase. To duk ana wanke su ko da yaushe a goge da a kashe ƙwayoyin cuta. Saboda in ka kwanta bisa gare su za ka shaƙe su kuma su shiga su jawo ma matsaloli ga hanyar iska, abin da muka ce ma pneumonia, ciwon haƙarƙari da broncho pneumonia, ga sunan dai cutoci. Ana son abinci ko sai a rufe abinci, a rufe ruwa, a babban komi buɗe. Sannan a tabbatar da cikin gida shara an tattara ta an kawo ta waje inda gwamnati ita ko za ta kwashe. Gwamnati tana da haƙƙi ita kuma duk cikin gari, birni da ƙauye, a tabbatar da ana kwashe shara ana kai ta can wani wurin da muka ce ma final disposal point, inda aka kai kowane irin tarkace. Wato wuri ne, babban wuri wanda aka hoyyace abubuwa, a hitar da kwalabe, a hitar da robobi, a hitar da takardu, a hitar da katakaiya, a hishe su daban-daban daban-daban. Sannan sai a sake tunanin yadda za a sake amfani da su, abinda muka ce ma recycling. Abu ne gashi kana ganin bai da amfani, amma sai a juya shi kuma ya wa jama'a amfani. Kaga an rage shara ko ina, kuma abu an dawo ana amfani shi, abin suka ce ma waste to wealth. Ana ganin shara, amma shara ga ana iya canza ta ta koma taki, a kai gonaki a yi noma. So kaga a dai in ana maganar shi pollution, kaga gurɓata muhalli, ana gurɓata ruwa, ana gurɓata iska, ana gurɓata ƙasa da sinadarai da aka noma da kuma da muka amfani da su ga su nan barkatai. Yanzu kaga ko cikin abubuwan da muka sha, irin su drinks ɗin da aka sha, abin shaye-shaye ɗin ga, dole mutane su yi hattara da abin da suka sha. Har dai yanzu ana iya haɗa komi a taba mutane don ɗaya a samu kuɗi. Mu muna ba mutane shawara su rinka samun ruwansu tsaftatattu su sha ko da yaushe. Ka tabbatar da in kana so ma ka yi abin shan ruwanka, ka so lemunka na zaƙi ƙwara guda, ka samu ruwanka tsaftatattu, sai ka yanka ka matsa ruwan lemun nan cikin ruwanka ka sha abinka, ko lemun tsami. Ka gane ko? Ya yi lahiya da ka te kana ta sayan barkatai ruwa baka sai da an ka haɗa su ba. In ka sha cikin ka ya murɗa, amai da zawo da abin nan, ba wani bayani. Kuma yawanci masu yin kayayyakin sha ɗin ga waɗansu ba su ko da NAFDAC certificate, ba a ba su izinin su yi ba. To kai kuma ka kare kanka, kada ka sha ko ka ci duk abin da ka ga gwamnati babu numbered number garai. In ka sha kanka kawa, tunda ka sani ka yi ganganci. So yanzu ana sai da abubuwa da yawa babu hannun ma'aikatan lahiya wadda za ta ce lalle wanga abu a tsaftatacce ne na bai da guba na a ci shi. Kaga shine sama ko yanzu abin nan masu maganin ga na gargajiya, yanzu mu da yawa mun zo mun shigo cikinsu, da likitoci da nurses da pharmacist da duk wasu masu aikin asibiti na kimiyya, mun shigo cikinsu, muna mu'amala tare da su, muna nuna musu tsafta. Ga su da hikimominsu na magunguna, amma sai mu ce musu to ga yadda za a haɗa abun ga, sai mu taho da abin da sun ka ce ga shi magani ne, sai mu taho da shi NAFDAC laboratory, pharmaceutical laboratory, sai a bincika abin da maganin da sun ka ce yana yi, shin lalle a kimiyyance akwai shi? Ya akwai shi. Kaga su adda su sun ka samu ci gaba, don in an ka sarrafa wannan maganin su adda shi, Abinda aka ce ma patent, abinda aka ce ma author, wato kai Allah ya ba wannan baiwat, sai ka ga in ma sai da maganin za a yi, kai za ka yin samun amfani. To, domin ana ta yin abun cikin duhun kai, kuma sun amince yanzu kaga an ba su lasin na ƙasa, kuma an ce a yi aiki tare da su cikin ma'aikatan lahiya. A wanga duk yana cikin health sector reform, canje-canje da aka yi na kiwon lahiya. Maimakon a basu su yi tanya abun ba tare da an tsaftace abun ba, gwamnatin tarayya ta ce to a shigo da su, a nuna musu yadda aka tsaftace magunguna, a yi musu packaging. Tunda ana yin abun duk duniya, akwai China, akwai Ingila, akwai America, akwai ko'ina wa'yanga duk duniya akwai masu wanga da aka ce ma natural medicine, herbal practitioners. To Najeriya a yi musu rijista, kuma suna nan suna ta ƙoƙari. Mu da a cikinsu masu ilimin kimiyya na zamani na kiwon lahiya, muna ta taimaka musu don a tsabtace magungunansu. Kaga yanzu ni shine an ka bani wannan fellowship na doctor in natural medicine tun 2019. So muna nan muna aiki tare da su, kuma suna ba da haɗin kai. Kuma kaga in ka ji ai duk yawancin kwanaki ko ina ana batsa, ana ta abun nan. To duk waɗannan yanzu ya kau saboda wanga ƙungiyar da an ka yi. Akwai masana ƙwarai daban-daban, duk an shigo ana aikin tare don Najeriya tamu ce, dole mu kare mutanenmu daga shan wasu abubuwa waɗanda za su zo su zama musu guba cikin jiki, su samu rashin lafiya. Duk wanda suna cikin ilmantarsuwa da muka ce ma health education and health promotion, don a yi kariya daga curutoci, abinda muka ce ma disease prevention and disease control. Ka gane ko? Ya za a yi a rage yaɗuwa abu? Akwai hanyoyi da aka yi a rage yaɗuwa abu don kada mutane da yawa su kama. Akwai abin da aka ce ma elimination na wasu ƙwayoyin cuta. Shi kuma ana yi ne shi ma a yi duk abin da za a yi a hana ƙwayoyin cutar masu yaɗu, balantana su kama mutane. Sannan akwai eradication, wato health education da health promotion yau duk duniya shine an kasa gaba. Shi saka ga kowace ƙasa an ce ta yi primary health care, wato kiwon lahiya na karkara, wato kiwon lahiya da zai faru tun daga kai mutum har cikin iyali, family, har cikin shiya, har cikin ward, har cikin local government, har cikin jiha, har cikin ƙasa, har duniya baki ɗaya. Kaga yanzu kiwon lahiya muna kira ne One Health, wato kiwon lahiya guda ya faro tun daga matakin duniya, shi ne sa muke da WHO. To abu ne wanda ya shahi duniya gaba ɗaya, kuma haɗa aka yi duk duniya ana batun kiwon lahiya. Kaga yanzu dabbobi, jama'a suna, akwai curutoci da yawa cikin dabbobi, fiye da kashi 60% na curutocin da ka kama ɗan adam duk daga dabbobi ne. Kuma ga munan tare da dabbobin ga, muna cin naman su, muna shan nonon su, muna ma kwana wuri guda da su, wanda kaga duk ilimantar da kiwon lahiya muna hana a kwanta wuri guda da dabbobi. Nonon su muna son sai an pasteurization, sai an dafa shi kafin a sha. So kaga naman su muna son sai an dafa shi sosai kafin a ci, don kada a ci wasu ƙwayoyin cuta. Murar su, kaga irin murar kaji, duk ana ta ƙoƙari a yi kariya dai. Ka gani ko? To abin da ya da faɗi, kaga kamar yadda ce ma batun kiwon lahiya al'amari ne wanda ya shahi kowa. Ko kana da lahiya, yana yawa wani ɗan uwanka bai da lahiya, kaga abin ya shahe ka. Shi ne saka ka ji wani lokaci muna cewa infected and affected. Ga wanda adda ciwo, amma kai you are affected, tunda ɗan uwanka ne. Ka kamar yadda ce ma ciwon tarin TB, lokacin da muna ba mara lahiya wanda adda ciwon na ciwon huka ɗin, tare da ɗan uwa nai aka ba da magani. Mu tabbatar da cewa ɗan uwa ne kullum ya sa shi ya sha magani, don ba a so aka ce magani.
Ka gani abin ya shahe ka. To shi ne sa aka ce mata global health system, wato kiwon lahiya na duniya gaba ɗaya. In ba ka da lahiya, rashin lahiyar ka sai an san da ita matakin da baka ko zato, har dai in rashin lahiya ce wadda tana yaɗuwa cikin mutane, mutane da yawa su kama. Haka kamar irin gaida, sankarau, kwalara, ciwon tarin TB, HIV da irin su hepatitis, ciwon shawara, ka ko su polio ɗin ga ana ta magana. To mu abin da taimako ko contribution ko sa hannun da Jama'a Community Development Initiative ta gabatar. Jama'a Community Development Initiative ƙungiya ce wadda ta damu da al'amarin jama'a, tana son ci gaban jama'a. Ƙarƙashin wani abu da muka ce ma development management, muna aiki cikin karkara. So kaga kenan mu muna aiki akan primary health care, ko muna aiki kan secondary health care, ko muna aiki kan tertiary, hawan guda uku. To amma kaga yanzu shi tsarin Najeriya ya ce a kula da primary health care, wato rashin lafiya ta karkara. Don nan ne aka waga maganar da ka ɗauko ta ilmantar da mutane, health education, health promotion, don rigakafi ya fi magani. To akwai tsarin da ita gwamnatin tarayya ta hito da shi wanda aka ce ma minimum health care package. Kana ji na ko? Eh, wasu abubuwa ne ta lissa a wajen guda takwas, an ka ce kowace jiha ta Najeriya, kowace local government, kowace ward level a yi shi. Na farko shine suka ce ma disease control and immunization, curutoci da ka yaɗuwa, to a gano su, a yi maganin su ƙarƙashin wani da aka ce ma surveillance, wato ana nan ana sa ido, ana sa kunnuwa, duk inda an ka ji wani abu, wani bai da lafiya, a gano menene. A nan OPD da ƙananan asibitoci kullum ana nan biye cikin rijista, ana ganin waɗanne irin curutoci ne a wannan abin nan. To mu muna faɗakar da mutane su taho asibiti don a bincika su. Kaga akwai curutoci waɗanda kuma ba a ɗauka, kamar irin na hauhawar jini da shuga, sikila da sauran irin su waɗanda ma cututtukan sun shige ka ba ko sani ba, kamar irin hauhawar jini. To da an zo ana an ka auna, to kaga sai a turo ka a hawa na biyu, secondary health care, sai a ta kula da kai da mai ciwon shuga haka. Sannan kuma muna ilmantarsuwa na a ɗauki rigakafi, rigakafi ya yi magani. Kaga yanzu ana son shi polio ɗin ga a bar da shi bisa doron ƙasa, kamar yadda an ka batar da ciwon ado. Duk yanzu mai shekara 50 duk abin 40 haka duk bai san abin da a ciwon ado ba, dan an riga an ci ƙarfi ne. To duk muna faɗakarsuwa, muna ilmantarsuwa ga health education da kaka magana, da health promotion, muna ilmantar da mutane, muna ba da poster poster, kuma muna zuwa abin da aka ce ma outreach, mu tafi cikin ƙauyuka abu nan. Don ita Jama'a Community Development Initiative ta tsarin abin ga tabbi tun daga jiha har zonal level da local government da ward ward level, har cikin shiyoyi, har cikin gida-gida, duk muna aiki. To mun ɗauki ba kiwon lafiya ma ɗaya muka yi ba, muna harkar ilimi da tsaftace muhalli da ita kanta kiwon lafiya da aikin taimakon kai da kai. Sannan da muna ma faɗakar da kai game da abin da muka ce ma good governance, wato shugabanci na riƙe amanar jama'a. Ka gane ko? Sannan muna yin kuma ICT, Information Communication Technology, wato kimiyya da fasaha. Muna ilmantar da matasa, mazansu da matansu. Saboda yanzu kusan komai an ka to za a yi, sai a ce sai wanda ya iya kwamfuta, ya iya Android. Yanzu ga shi ma taimakon gada za a ba su na shugaban ƙasa, 50,000 50,000 ɗin ga, ko shekaran jiya na je na yi bayani Kalifet. Dole sai wanda ya iya wannan Android, wayannan ta hannu babba, ciki ne suka sauko fom ɗin za a cikawa. To kaga wanda bai da, sai wanda adda sai ya cika mai. To duk muna nan muna da faɗakarsuwa. To kaga aikin nan muka kenan, muna faɗakar da mutane wannan health education da ka gani, dukkan cututtukan gani na faɗa maka. Zan nace mana farko faɗakarsuwa kan cututtuka masu yaɗuwa. To akwai kuma maternal health, lahiyar mata masu juna biyu.
Muna faɗakarsuwa a rinka zuwa awo. In ana zuwa awo, nan ne za a gano in mace tana da cikin tana da matsala, a yi taimakon da za a yi kafin ta haihu. Kaga in ba ta da isasshen jini, a biɗe za a samu ta ci abincin da za ta abin nan. Yanzu haka ƙungiyar mu tana wani project da aka ce ma MYCIN, Maternal Infant and Young Child Nutrition, wato yadda uwa za ta ci abincin da zai gina ta ya gina abin da Allah ya bata na cikin ta, don ta in ta zo haihuwa ta haihu da ɗa ba tamuƙaƙƙe ba. Mun ba ta haihu, irin abincin da nono da za a bashi har tsawon wata 6 ba a bashi wani abu daban ko bori ko wasu ruwa daban hakan ga. A dai bashi nono tsintsa, dan cikin nono akwai isasshen ruwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanada da abincin da yaro zai ci. In yi wata 6 sannan a ƙara mai da wani abun nan, sai ka ga ya tashi da ƙwaƙwalwa ta lahiya lau, yana iya riƙe komi, yana iya ido ne lahiya lau, jiki ne lahiya lau. So kaga duk muna cikin karkara muna ilmantar da wa'yanga. Sannan kuma su kansu yara muna ta gaya ma iyaye a kai su a yi musu rigakafi, rigakafi kai cikakke. Sannan shi kai ne cin abinci mai inganci, su carbohydrate na wajen nutrition na masu gina jiki da garkuwar jiki, ana cin ɗayan itace, kuma a yawaita shan ruwa. Dai mu ka gani zahi ɗin ga jiki na son ruwa, dan jikin ɗan adam fiye da kashi 70 na jikin ɗan adam don ruwa ne. Sannan kaga akwai batun shi wanga health education da kaka magana yana ciki and promotion. Sannan kuma gwamnatoci da ma kanhunna a ilmantar da waɗanda za su yi aikin kiwon lahiya, wanda muka ce ma human resource for health. Sannan batun ƙididdiga, a tattara bayanai ƙarƙashin abin da Health Management Information System, a tattara bayanai, don da bayanai aka sanin ina ake, ina za a. Ka gani ko? Maimakon a yi kabra da kai, sai a yi evidence based decision making da planning, wato a ce ga abin da za a yi kuma a yi tsare-tsare da na yanzu da gaba. To abubuwan da suna da faɗi.
Malam Dr. Bello Ebello Gidadawa kenan, shugaban ƙungiyar Jama'a Community Development Initiative da ke jihar Sokoto. Chairperson, Health Sector Reform Foundation of Nigeria, Sokoto State Chapter, Nuhu Abubakar Dambuwa, daga tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.